Ta tafi gida ta same shi. Tana zuwa suka fara magana. Ta ce ita wannan al'amari da kamar ta gaya masa ba za ta iya ba, tsoro take ji, ba ta ma san menene ba. Ya ce amma shi yanzu wani irin abu ne bai mata ba na kyautatawa, wani irin soyayya ne bai nuna mata ba, wani irin ƙauna ne bai nuna mata ba, wani irin abu ne bai mata ba wanda ya faranta mata rai ba, dan saboda shi ya nemi abu guda ɗaya a hannunta ba za ta iya yi masa ba. Haka dai haka dai ya sha kanta, ya sha kanta, sai da ya aikata wannan aiki a kanta. Ita ta gaya masa cewa ita ba za ta iya ba, tana tsoro. Ya ce mata ai shi ne mijinta, insha Allah babu wanda zai aure ta sai shi. Ta aikata wannan aiki, ta dawo gida. A ranar ta ɗan ji ba ta jin daɗi, daga baya ta ware, ashe abun ya ci gaba. Bata gaya wa kowa a gidan ba, bata gaya wa ƙawayenta ba, bata gaya wa 'yan uwanta ba. Suka ɗauki tsawon lokaci tun kafin ta saba har ta saba, suka ta abin da suka ga dama da shi da ita. Saboda me? Saboda kawai tana ƙaunarsa. Bayan wani lokaci ya koma bakin aiki. Bayan ya koma ya yi wata 2 baya nan. Komawarsa ke da wuya sai ta fara amai. ‘Yar wata ta tambaye ta me yake faruwa da ita, ta ce ita ma wallahi bata sani ba. Bayan wani lokaci ta ci gaba da yin aman nan. Yata ta ce mata to in dai ta ci gaba da wannan amai to gaskiya za a kai ta asibiti domin a ga menene yake damunta. Babu wanda zai kawo wannan abun a tare da ita. Bayan kwana 2 yayata ta kai ta asibiti, aka je aka duba ta, aka tabbatar wannan yarinya tana da juna biyu. Kuma wannan juna biyu har tsawon wata 6 yana jikinta ba ta sani ba. Wannan abu ya ɗaga musu hankali, wannan abu ya breaking heart ɗin 'yan uwanta. Ta yi ta kuka, 'yan uwan masu kai ta kuka. Aka kira shi, aka sanar da shi cewa ga abin da ake ciki. Ya ce shi yana son wannan ciki, kuma da gaske shi ne ya aikata wannan aiki. Yayarta ta yi yunƙurin a zubar da cikin nan. Likita ya warning ɗinsu cewa ba zai taɓa yiwuwa a zubar da wannan ciki ba. In ko suka yi yunƙurin haka, za a iya rasa ta ko abin da yake cikinta.